Misali, abin da ya faru wanda zaka gane cewa idan abu ya shafe su, ya shiga cikin jikinsu, sukan tsaya duk koda cikin ciki mutum ya koma sai an zaƙulo shi. Ya faru tsohuwar gwamnati da ta shuɗe, matar shugaban ƙasa, wani yaro ya tashi ya ɓata ta. Misali, ba ma ɓatanci ba ne, magana ce wacce yake dole mutumin da yake da jin zafi ya faɗi abin da yake zai faɗa a cikin ransa, ko da ko za a nika shi. Ba abin da ka isa ka yi sai dai ka kashe mutum. In ka kashe shi, kai ka zauna a duniya. Da ya faɗi wannan magana, aka dinga tracking, jami'ai suka dinga tracking, sai da suka kama wannan yaron daga social media ya sannin waɗannan abubuwa, amma sai da aka kama shi. To tambayar da nake so a yi, yaya za a ce an kama mutum sama da sati ɗaya ana waya, ana communicating? Na'urorin da kuka yi amfani da shi wurin kama wancan yaro, me yasa ba za a kama waɗannan mutane ba? So ba wani mutum da zai iya bani uzuri da zan iya gamsuwa in amsa. Ba zan yarda ba, ba zan gamsu ba, saboda duk abin da ya kamata a yi, a yi. Wannan wayan, ni na taɓa aiki da telecommunication, na san yadda abu yake. Yanzu nan na sha buga misali, kai yanzu a wayarka idan ka zo yanzu misali, akwai abin da ake ce ma running balance. In ka zo wayarka, in shekara 20 ka fara waya da ita, in aka je aka sa a system, za a gaya maka ran da ka fara wannan waya da wanda ka kira, local calls kai ko trunk call ko international call, mintuna nawa kai, nawa aka caje ka, duk za a gaya maka waɗannan abubuwa. Me yasa ba za a yi amfani da waɗannan abubuwa ba? Ashe kenan kun ga akwai sakaci da kasawa daga ɓangaren hukuma, gwamnati ta gaza. Ya za a ce kana da yarinya, wani mutum dabba daƙiƙi ya kira ka a daji ya ce ka kai yarinyan ka yi ta'asa da ita, sannan kuma ka zo ka koma ka zo kana zaune da ita? Wani irin kallo za ka yi mata? Kai, akwai wasu daga ciki ma zai sanya uban ya ce sai ya yi ta'asa da yarsa. Wannan ya faru a wani yanki na Zamfara. Wani na bamu labari, wata rana wai wani daga cikin mutanen nan ya zo ya tara su, ya ce, "Ina hakimi a cikinku?" Sai ya ce, "Ranka ya daɗe, da ni ne hakimi, amma yanzu tun daga kanan kai ne hakimi." Ya ce to ya saki hanya, kowa ya je ya yi kaza. Yanzu a wasu yankuna cikin Sokoto da Zamfara, mutanen nan sun ba da dama a je a yi noma. Ya al'umma za ta ci gaba da rayuwa haka? Kuma kuna tunanin mutane su zauna su shiru akan wannan al'amari? Akan me? In kana jin abubuwa na ta'asa, na fitintinu da mutanen nan suke ciki, wallahi gara mutuwa da wannan rayuwa, saboda wulakancin ya kai duk yadda kake tunanin abun ya wuce. Mutane ne waɗannan zuciyarsu ta ƙeƙashe, babu tausayi, babu rahama a ciki. Ai na ji an ce wai akwai wani mawaƙi da ke musu waƙa, an kama mahaifiyarsa. An ce wai in labarin ya inganta, waɗanda suka kama mahaifiyar tasa ai an kama su. Me yasa waɗannan ba za a kama su ba over a week?